Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Zaman Period, kashi na huɗu. Hannunta ta ja tsakanta yana wasa da headquarter ɗinta. Ta yi wani dogon numfashi, komai ya mata daɗinsa daban ne. Ta sakan masa jiki sosai, shi ma ya manta da komai, burin shi kawai ya ji shi a sama jannati. Ai kuwa ya shiga wani yanayi lokacin da ta ɗora harshenta a kan bananarsa ta fara lasa tana karkaɗawa. Ya ƙanƙame kanta yana ture ta, yana jin kamar ransa zai fita, ita kuma ta ƙi saki. Sai ma juya masa ƙasanta da ta yi, ta saita bakinsa tana shan banana ɗinsa yana lasar balbu ɗinta. Sai da suka kai junansu ƙarshe sannan ta zube a kan katifa ta ɗaga ƙafarta. Idanunta a lumshe ta ce, "Tabbas yau ce ranar da banana za ta shiga cikin headquarter na. Safwan, ka shige ni, ina jin kamar gurin zai fi." Ai bata gama rufe bakinta ba ta ji ya fara buɗe gurin da hannunsa yana karkaɗa banana ɗinsa, tana jin wani mahaukacin daɗi. Daga bisani ya danna da ƙarfin gaske. Ta saki wata azababbiyar ƙara saboda masifar da ta ji, kamar zai haɗe ta saboda azaba. Ba wai azabar keta budurci ba, a'a, azabar ta abu mai girman wannan bai taɓa shiga wurin ba ce. Iyakar iskancinta ya tsani da harshe, yau ga ta Safwan a bazata ya shige ta zuruf. Ture shi ta fara yi tana dukan bayansa tana cewa, "Wash Safwan, ka bari haka, ai ka shiga, idan ka ci gaba da matsala ni dai na gaji, ka bar ni haka, kada ka haɗe ni." Haɗe bakinsa yana tsotsa da salansa na janye zuciya, yana ci gaba da haƙarta gaba ɗaya baya cikin hayyacinsa. Yi mata yake yi kawai kamar babu gobe, ita kuma sai ture shi take yi tana yi masa magiya. Duk da ba wani daɗewa ya yi ba, amma ta ji a jikinta kafin Allah ya taimake ta ya yi release ya kwanta lub a jikinta. Yana sharce gumi a hankali, tunanin abin da suka aikata ya ɗarsu a zuciyarsa. Ya ji wani tsoro ya ratsa shi, ya janye jikinsa daga nata a hankali. Ya koma gefe ya juya mata baya, zuciyarsa na jin babu daɗi. Bai taɓa tunanin wannan lokacin zai zo masa a daidai wannan gaɓar ba. Tabbas akwai gundumemiyar matsala, haɗuwar farko wannan gingimeman abu ya shiga tsakani, ta gaba kuma sai Allah. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo masa, ya ja ajiyar zuciya daidai lokacin da ta matso ta haɗe ƙirjinta da bayansa tana shafa masa na shanunta ta ce, "Me kake kuka Safwan? Kana nadama ne na kasancewar mu tare a wannan lokacin? Ni kan ban taɓa nadama ba, kuma ba zan yi ba. In dai da kai ne, please kar ka ji komai, muna tare kaji." Ta yi furucin nata na ƙarshe da sigar rarrashi, hakan ya sa shi juyowa ya haura samanta, ya kama na shanunta da hannunsa ya ce, "Za ki aure ni Hamdam? Na ji daɗin gurin nan, ba zan iya haƙura da shi ba, kuma ba na so nisan mu yayi yawa da idan mun zo tuba za mu samu matsala. Ban taɓa aikata wannan abun ba, idan na ga abokaina ma suna yi nasiha nake musu. Yau gashi mai doki ya koma kuturi, don Allah mu gyara kin ji, kin ga kema da alamun baki saba ba, don na ga da wahala na shiga." Maimakon ya ga ta ɗauki maganarsa serious, sai ya ji ta yi dariya ta miƙe zaune ta ce, "Har na tausaya maka fa, sannu kaji, Safwan kenan, to ai ni fage na buɗe da kai, don yanzu zan fara buga wasan. Abu ɗaya ya sa ka ishe ni, a haka ƙudurin da na yi na cewa saurayi ne zai buɗe ni, to wannan burin ya cika, kuma wannan ɗin ma ba wai don ina so haka ta faru ba, a'a, sa'a aka bani, saboda haka in za ka iya tafiya da ni, ka zo mu tafi mu yi rayuwa, idan ba za ka iya ba kuma hanya ta a buɗe take." Tana kaiwa nan ta yi shigewarta bathroom ta fara tsaftace jikinta. Ciki da sauƙi yau da ɗaɗɗan burinta ya cika, yau ta ɓare fil a leda, yanzu wasan zai fara, yanzu sa'arta za ta fara tashi. Dariya ta ringa yi har ta gama gasa jikinta, ta fito ɗaure da tawul, ta sa wata matsatsiyar rigar bacci ta kwanta a gefensa, inda shi kuma har yanzu yake binta da kallo. Shi ma miƙewa ya shiga bathroom ya yo wanka ya dawo ya zauna zuciyarsa a cunkushe. Miƙewa ya sa kayansa ya sake zama a bisa kujera. Zuciyarsa na ba shi shawara biyu. Na farko, ya bi ta su yi sharholiyarsu. Na biyu, tana gargaɗinsa Miƙewa ya buɗe ƙofa ya fice, ta bi bayansa da kallo tana dariya tare da ɗan yin tsaki ta ce, "Sakare hoshi ya ɗauka so ne ya sa na sakar masa jiki. Za ka yi bayani ne da kanka, sai ka neme ni tun da kai kuskuren fasa wannan gurin da aka tsuma shi aka turara shi don mai tsautsayi." Gyara kwanciyarta ta yi, bacci mai daɗi ya ɗauke ta, ta yi baccinta iyakar da safe har makara ta yi tana tashi ta miƙe tana jin ƙasan tana ciwo. Ta je ta gasa kanta da ruwan zafi, ta fito ta yi sallah, ta sake kwanciya wani sabon baccin. Kowar wayar ta ce ta tashe ta, ta lalubo ta, ta danna ta sa a kunne ta ce, "Alhaji na haufa." Ajiyar zuciya ya ce, "'Yan mata na a barki tana ta missing ɗinki fa, ya za a yi ne?" Murmushi ta yi ta shafo axe ɗinta ta ce, "Kana son gani na ne Alhaji na?" Da sauri ya ce, "Sosai ma baby, ina kwaɗayin zuba ruwana a jikinki, za ki sha fresh milk kuwa." Dariya ya bata ta ce, "Ha ba wani fresh, ni da na sha na ɗan shila jiya, wow. Alhaji na jiya na ɗorar da wuya, ashe haka abin yake, kuka dame ni na baku na baku." Katse ta yi da cewa, "Wai ke me yasa baki jin kunya da nauyin faɗa min iskancinki ne? Ni yanzu tun da muke kin taɓa ji na ce miki na yi mu'amala da wata mace? Haba Hamdam, kike raganta min mana, mi na rage ki da shi?" Har zuka ta yi ta tashi zaune ta ce, "Wato gori za ka min kenan ko Alhaji? In ce ni ma ina yi maka magani, na ga tsohuwar guzmar matarka ba ta iya sarrafa bananarka da shegiyar jarabarka, ni kaɗai nake iyawa, shi ne har za ka yi min gori don ina faɗa maka na ba da budurci a inda ya dace?" Ƙasa yi da murya ya ce, "A'a, ki gane baby, kishinki nake ba wai gori ba. Ke kan aikin fi ƙarfin komai a gurina." Kin tsaki ta yi ta kashe wayar ta daidai lokacin da kiran Muhammad yake shigowa. Ta ɗaga kafin ta yi magana ya ce, "Kina ina ne?" "Ina Kano." Gabanta ne ya faɗi, ta tashi zaune ta ce, "Me ka zo yi Kano?" Bai ba ta amsa ba ya ce, "Ina tambayar ki kina tambaya ta kuma." Sosa kanta ta ta faɗa masa ya ce, "Okay, gani nan zuwa. Ki tanaje ni, wallahi a matse nake sosai." Ajiye wayar ta cike da zulumi a ranta. Ta raya wato shine mutum na biyu kenan don ta san bata isa ta hana shi ba, amma ranta cike da tsoro kada ya gane ta yi harƙalla da wani. Tana cikin tunanin nan ta ji an taɓa ƙofar, ta tashi ta buɗe masa, ya shigo yana ƙare mata kallo tare da janyo ta jikinsa. Ya sauke mata kiss yana lalubar bakinta, ya haɗe da nasa yana limshe ido, ya saki ya ce, "Na saba da ke, 2 days kin watsar da ni sai wahala nake sha." Numfashi ta sauke tare da janyewa ta faɗa gadon ta yi ɗaiɗai. Bayan ya ƙare mata kallo ya bi ta ya danne yana shafa nishaninta da ke cikin riga yana lashe lips ɗinsa. Hakan ya sa ta ɗago ƙirjinta ya kama da sauri ya fito da su daga cikin rigar. Sanyawa ya a bakinsa ya lasa kan nasu, kana ya tsuke bakinsa a kai. Ta ja numfashi tare da cewa, "Aha MS." Rufe mata baki yayi da hannunsa yana mai shan nishaninta da ƙwarewa da iyawa. Ita ma da ke jarababba ce sai lumshe ido take tana ajiyar zuciya. Zamewa ta yi a jikinsa ta koma ta kwanta rub da ciki. Ya murgina ya bi ta ya buɗe ƙafarta ya ɗora bakinsa a kan mazaunanta yana lasa, ta sake janyewa. Ya sake janyo ta ya juya ta suka sake haɗewa yana shan nishaninta kamar ba gobe. Ba ta son shan nishanin saboda ciwo suke yi mata. Safwan duk ya matse mata su. Tunawa da Safwan ya sa ta jin wani yar a jikinta har zuwa ƙasanta. Ta yi saurin matsa cinyarta saboda wani yanayi da ta ji abin ya karɓa. Shi kan Mahmud ƙara narkewa yake yana wasa da yatsansa a gabanta. Har dai ya samu ya buɗa ta ya sanya harshensa yana yi mata abin da ya san ta fi so a duniyarta. Tuni ta fara shiɗewa tana gantsaro masa gurin tana ɗaga masa ƙafa. Duk da zafin da take ji amma bai hana ta jin daɗin ba. Sun jima yana tsotsarta suna filayin juna kafin ta ture shi ta kama banana ɗinsa ta fara tsotsa tana jujjuya ta a bakinta. Ya riƙe ƙafarta gam yana wani irin nishi yana cewa, "Oh Hamdam daɗi, ki bani na shiga please oh." Kwantar da shi ta yi ta ci gaba da tsotsarsa da sauri da sauri yana son ya ƙwace amma yaƙi. Har sai da ya kawo a bakinta, maimakon ta sakan mai a barsa sai ta ci gaba da mulmulata. Yana sauke numfashi inda ita kuma take mulmula a barsa take murza numful ɗinsa. Nan da nan ta ƙara miƙewa gyam ta zuba mata ido. Tashi ta fi ta Safwan tsayi amma bata kai ta kauri ba. Ta yi ajiyar zuciya ta hau samansa Ta kama bananarsa ta fara turawa a gabanta. Zafin da ta ji kamar ya fi na jiya ne ya sa ta sakinsa da sauri, shi kuma ya juyar da ita ƙasa, ya buɗe ƙafarta, jikinsa na rawa, ya saita ta, ya fara turawa da ƙarfi. Ta ƙwalla ƙara tana kiran sunansa tana cewa, Ka bari Mahmud, zafi, wayyo Allah Mahmud, please zafi." Toshe mata baki ya yi, ya ci gaba da shigarta har ya yi nasarar ratsa ta. Ya saita kansa a ciki ya fara buga mata aiki, azaba kawai take ɗorarwa. Babu wani abu sai kuka da take, amma ya ƙi barinta. Ya daɗe yana sukuwa a kanta kafin ya zare jikinsa. Ya yi releasing a waje, ya kama abar, ya karkaɗar da ruwan daɗinsa, sannan ya koma ya kwanta yana limshe ido. Daɗi kam yau ya sa shi tun da yake iskancinsa ya manta rabon da ya samu gamsuwa. Haka juyawa ya janyo ta jikinsa, har yanzu kuka take tana mita tana cewa, "Mugu kawai, duk ka wahalar min da headquarter." Kissing ɗinta ya ce, "Wani ya riga ni shiga gurin nan, Hamdan." Buɗe idonta ta yi da sauri ta ce, "Kamar ya wani ya riga ka?" Murmushin takaici ya ce, "Ina nufin kin ba wani kafin ni." Lumshe idonta ta yi ta tsuke fuska ta ce, "Hmm." Daga haka bata ƙara saurarensa ba, sai ma jan barko da ta yi ta rufa. Duk da ya so a ce shi ne ya ɓare ta, hakan bai sa ya wani damu ba. Sharewa kawai ya ci gaba da harkokinsa, amma ƙasar ransa yana son sanin waye ya riga shi shuka a gonar da ya shafa shekara 1.5 yana gyarawa. Tashi ta yi da ƙyar ta shiga wanka, ta jima tana jin jikinta kafin ta fito ta ɗauki kayanta ta sa. Ta koma ta kwanta a gefe tare da ɗaukar waya ta kira Ruki, bugu biyu ta ɗaga ta ce, "Wai ke da waye ne tun ɗazu kin yi baƙo? Ya ce an ce masa kina da baƙo." Taɓa baki ta ce, "Waye kuma?" Takaici ne ya cika Ruki ta ce, "Mawaƙin jiya ne." Da sauri ta ce, "Safwan, me ya kawo shi? Ki ce masa ina da baƙo ya dawo da dare." Ƙasa Ruki ta yi da murya ta ce, "A'a Hamdan, ba a haka, da alamun ba a cikin nutsuwa yake ba. Ki zo ki ji da me ya zo. Shi baƙon naki ki ba shi haƙuri. Awa nawa kuna tare, idan ciki ne ma ya ci a ci ya yi miki." Numfashi ta ja ta ce, "Ki yi abin da ya dace to, shi abu mai daraja ba a samunsa da sauƙi. Dole ko farkonsa ko tsakiyarsa ko ƙarshensa a sha wuya Ruki. Ya samu farko da sauƙi, dole ya sha wuya a tsakiya. Abu ɗaya nake so ki sanar da shi, ki ce na ce ya koyi juriya, ba a samun duniya da sauƙi." Kashe wayarta ta yi, ta yi murmushi tare da miƙewa ta ɗauki key ɗin motarta ta fice daga ɗakin. Ta nufi ƙasa ta hau motarta ta bar otal ɗin. Ba Kaduna ta nufa ba, a'a, wani otal ɗin ta koma na tsayin sati guda ta yi camping ɗin kanta tana jinyar jikinta saboda daga jiya zuwa yau ta gurzu matuƙa tsakanin Safwan da Mahmud. Gashi ta kashe wayoyinta gaba ɗaya, bata kunna su ba sai ranar da ta kwana 3. Tana kunnawa text ya ringa tururuwar shigowa wayarta. Tana bi tana murmushi, yawanci text ɗin na Safwan ne. Ta fara karantawa cikin nishaɗi tare da murmushi ta miƙe tana cewa, "Wai roƙona yake kada na wahalar da shi a rayuwa. Ha ha, abin ma dariya, ko uban me yake so na yi masa? Ni ba uwarka ba, ba ubanka ba, ai kawai yaro ka ja baya, ka yi fama da wannan." Wanka ta fara, bayan ta fito ta ji tana ra'ayin fita daga garin. Ta shirya cikin ƙananan kayanta da suke masifar karɓar jikinta, ta haɗe gashinta, ta ɗaura hula, ta fito tana karkaɗa ki. Mutane sai kallonta suke, alhazai sun ga manyan kaya. Har ta shiga motar ta za ta tayar ta ji an buga mata gilas. Zugewa ta ta zuba idonta kansa, gabanta ya ba da wani ras, ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa. Ya yi murmushi tare da shiga motar ya zauna ya zuba mata ido, inda ita kuma ta yi kicin kicin da fuska ta ce, "Lafiya malam?" Murmushi ya ce, "Ina fa lafiya, kin lalata ni kuma kina neman watsar da ni. Me yasa haka love? Kin san ba za ki ci gaba da tallafar rayuwata ba. Waye ya ce ki janyo ni jikinki?" Wani mugun tsaki ta ja ta ce, "Okay, fitatu, idan na dawo na baka amsa." Hannunsa ya ɗora a bakinsa ya ce, "Ƙarya ne wallahi, baki isa ki wulaƙanta ni ba. Hamdan, masoyinki bai kamata ya zama maƙiyinki ba. Ina son ki da jinin jikina da ruhina, saboda haka ki bani lokaci yanzu mu tattauna." Kashe motar ta ta zuba masa ido, shi ma ita yake kallo ya ce, "Son sanin dalilinki na watsar da ni bayan kin lasa min zuma a baki nake yi." Kawar da kai ta yi tare da yin murmushin gefen baki ta juyo ta zuba masa shanyayyin idanunta masu kama da na 'yan giya ta ce, "Idan kuma ya kasance ba mu samu yadda muke so a kai ba ne?"
Shi yasa na watsar da kai, ya za ka yi? Cije leɓe yayi yana ƙara kallonta kafin ya sauke numfashi ya ce, "Zai iya kasancewa hakan tunda ni baƙo ne a wannan fage, amma da za ki sake bani dama, ƙila da kin samu akasin haka. Nope, ban face lalle sai kin bani dama ba, a'a, ki yarda na ringa ganin ki kullum ina gaishe ki, zai fi min duniya da abin da yake cikinta daɗi. My Hamdan, daɗi yakan haɗu da daɗi ne ya ba da daɗi. Don Allah kada ki yi wasa da wannan damar, ki bani ita." Tun da ya fara maganar take masa murmushin rainin hankali, yana gamawa ta zuwi gilas ɗin motar tana yi masa murmushi ta ce, "Idan da a ce ka iya shan na shanu, to da na ajiye ka a matsayin masha na shanu, saboda yakan dame ni da ƙaiƙayi fa." Limshe idon sai tare da kwantar da kansa a kujera yana karɓar wani saƙo mai wuyar bayani. Ta yi murmushi tare da kunna motar. Ta ja ta fice daga otal ɗin ta nufi wani gurin shaƙatawa da ake kira Cobra Arena. Har suka isa kansa yana sama sai da ta faka ta dube shi ta ce, "Zan iya fita?" Girgiza mata kai ya ce, "Cikin kwana 4. Kin sa min wani mugun feels game da ke da yake neman zarta wanda na rayu da shi." Yana maganar yana matsarta har suka haɗe. Ya ɗaga hannunsa ya ɗora saman na shanunta da suka burtso ta cikin riga, ta ja numfashi tare da kallonsa. Lokacin da ya sa hannunsa cikin rigarta ya fito da su ya fara shafa shi a hannunsa. Ta rintsa ido saboda wani baƙon daɗi da take ji. Cije leɓenta ta yi lokacin da ta ji sanyin bakinsa saman nipple ɗinta. Ta fara ƙoƙarin ture shi, inda shi kuma ya saka mata nauyinsa gaba ɗaya ya riƙe ƙasan box ɗin yana sha da salansa. Da ya gama gigita ta, hannunsa ya sa ƙasan kujerar da suke kai ya yi baya da ita, ya kwantar da ita tare da zuge zip ɗin wandon jikinta. Ya ɓalle botil ya fara shafa cute ɗinta, ta sake narkewa a jikinta tare da lasar kunnensa da pink lips ɗinta tana hura masa iska mai ɗumi. Masu sauraro, mu ɗan dakata a nan, sai a shirinmu na gobe za mu ci gaba insha Allah.